Barakatu. A barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta ta Abdul Hesbo TV, inda muka muku wani sabon bidiyo akan, kamar yadda muka sani, duk masu mining din Eagle Network. To yau ne mining dai ya tsaya, mining ya tsaya daga yau. Saboda haka kuma sun ba da damar cewa kowa ya je ya yi withdrawal ɗin shi, kamar yadda suka saki sabon white paper nasu, wai suka saki wannan notice, kamar yadda suke cewa ga yanan gurin final Eagle redeem notice. To ma'ana kai Eagle ɗin shi daga nan zuwa 31 ga watan July. Idan baka yi ba, to za a ƙone shi. Ga yanan kamar yadda suka bada waɗannan sanarwoyin. Na farko suka ce "Redeem all Eagle to Aegon before 31st July 2022", ma'ana kafin 31 ga watan da muke ciki. Yau muna 18 ga wata kenan. To na biyu kuma ga yanan gwanin sai suka ce "No redeem Aegon will be burned", ma'ana wanda ba a yi redeeming din shi ba za a kona shi. On 31st July, all remaining Eagle Aegon in miner app will be reset to zero, ma'ana idan baka yi redeeming din shi ba zuwa 31 ga wata, za a yi resetting din shi, ma'ana ko guda nawa ka tara zaka ga ya dawo zero. Kuma ga yanan sai suka ce "Do not uninstall the miner app", ma'ana kakka goge application din da kake mining da shi. Sai kuma advanced mining from 6 August, ma'ana za a canza wani sabon mining daga 6 ga watan August. Sai kuma ga yanan "Wait for full details of advanced mining", sai kuma a jira tsarin yadda mining na gaba zai kasance. Gashi nan gurin "No more Aegon, no more Aegon mining, no more Aegon redeem", ma'ana idan baka yi mining ba, to ba za ka yi redeeming din shi ba. To ga yanan gurin da suka ce na gaba kuma "Get all new tokens created using Aegon blockchain from September 2022". To shi ma dai ga yanan gurin ka samu token, ma'ana waɗanda aka kirkira a ƙarƙashin blockchain na Aegon. Blockchain ne mai zaman kanshi, blockchain ne mai zaman kanshi a cikin wannan shekara ta 2022 a September. To ga yanan gurin kamar yadda kuke gani. Bari mu je kai tsaye yanzu dai wannan bidiyon ya ta'allaka ne akan yadda za ka yi redeeming din, domin redeeming din akwai 'yan tsarukan da suka zo da shi. Duk da idan ka shigo ta nan cike za ka iya kalli bidiyo. Ga yanan gurin, idan ka kunna shi za ka ga sun ɗan yi bayani yadda za ka yi withdraw kamar da kuke gani. Domin yanzu za mu tafi ne kai tsaye, za mu tafi ne kai tsaye mu yi redeeming din shi kamar yadda kuke gani. Farko za ka zo ka taɓa redeem farko kenan. To kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa redeem za ka bar shi haka ya ɗan buɗe, sai ka danna nan stake. Idan ka shigo stake ɗin nan, sai ka sanya stake my eagle, ma'ana dukan shi zai yi staking kenan. Sai ka danna nan submit. Dama an daɗe ana wannan staking ɗin. Ok, to daga nan kuma sai ka dawo sai ka danna nan redeem eagle ɗin nan, sai ka taɓa shi, zai buɗe. Sai ka jawo can ƙasa, sai ka danna nan redeem now. To kamar yadda kuke gani, ga yana ya ce mai ɗauko wallet address ɗina na Crypto Kara. To yanzu zan tafi kai tsaye cikin wallet ɗin domin in ɗauko. Idan misali kana so ka ƙara ganin yadda suka yi videos, kana iya dibawa ka gani. To kamar yadda kuke gani, zan iya taɓa nan Crypto Kara in tafi cikin ta kai tsaye. Wanda bai yi downloading ɗinta ba sai ya downloading ɗinta. Kamar yadda ake buɗe Trust Wallet, passphrase ne za a baka, decentralized wallet ce, sai ka abin ganna. Already na yi downloading ɗinta, akwai ta a cikin wayata kuma na buɗe. Zan shiga yanzu in ɗauko wallet address na Aegon. To gashi nan kamar yadda kuke gani. To gashi nan kamar yadda kuke gani, zan dawo cikin wallet ɗina. Already ni na riga na buɗe wallet ita. Kamar yadda kuka san ana buɗe wallet na Trust Wallet, zaka copy passphrase sai ka je kai confirming ɗin su ka wuce. To shi ma haka ake yin, haka ake buɗe wannan wallet ɗin. Duk kusan wallet ma inda aka ce maka wallet decentralized ce, ma'ana ba ta da wani haɗi da wani gwamnati ko wata organization wanda ke juya ta. To haka ake yin abin gannan ɗinta, haka ake yin creating ɗinta. Kamar yadda kuke gani, zan ɗan jira ta buɗe man. To kamar yadda kuke gani, yanzu zan tafi kai tsaye a nan ciki, zan je in ɗauko wallet address na Aegon. Gashi nan gurin, sai in danna nan receive, sai in taɓa nan gurin, shine zan yi kwafi ɗinta. To ga yanan wallet address ɗin ta yi kwafi. Sai in tafi kai tsaye in koma cikin miner application ɗina na Eagle, sai in yi pasting ɗin address ɗin na wanda na kwafo. Zan danne ne, idan na danna wurin sai in danna paste. To ga ya shigo kamar yadda kuke gani, sai in danna nan redeem. To kamar yadda kuke gani, ga yanan "Your redeem request is on queue."
All redeem requests are sent only during the first week of each month. Ma'ana, yanzu na shiga cikin layin waɗanda suka yi redeeming, kuma aka ce dukan waɗanda suka yi redeeming, kowane ana tura shi ne a satin farko na kowane wata. To, kamar yadda kuke gani, yanzu na gama redeeming din nawa, shikenan, ba ruwana da shi. Yanzu zan jira sai lokacin da suka sako mani shi a cikin wallet ita da sun zo za su gan shi nan. Kamar yadda kuka sani, an riga da an yi listing din shi a Coin Market Cap, kuma yanzu current price din shi ga yanan gurin $0.02. Amma wannan abun ba abu bane wanda zai sa ka ji wani karaya akan shi. Wannan da alama gaskiya coin ne mai kyau gaskiya, yana da blockchain nashi kuma suna da tsari sosai da sosai. To, wannan dai shine ƙarshen bidiyon na kuma.
Abokina, idan wannan ne zuwan ka channel ɗina ta farko, don Allah ka taimaka ka danna min subscribe, domin idan na saki sabon bidiyon da ya danganci forex trading da sauran abubuwan samun kuɗi online da legit platform, za ka riƙa samun bidiyo.